Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata 3, kashi na 13. Na amince da auren wata 3 kamar yadda kika ce. Sai Momi ta ji abin a bazata. Wai ya amince zai yi wannan auren, wanda bata sanar da shi ƙudurinta na makasudin auren ba. Ta tabbata a nasa tunanin ta zaɓi wannan auren ne saboda project ɗin da yake matuƙar so ya jagoranta. Ta tabbata kafin ya saki matar, ta ma riga ta jima da rabuwa da shi. Dan idan har aikin malaminta ya cika, zuwa wannan lokacin kuma asirin ya karye, hankulan ahalinta zai dawo jikunansu. Daga nan sai su buɗe sabon babu rayuwa mai daɗi ita da ahalinta. Ta ƙaraso ta rungume Haidar tana hawaye saboda farin ciki da ya lulluɓe ta. Anisa dai sai leƙensa take tana mamakin yau Momi ce haɗa runguma Haidar haka? Lalle wani abu na faruwa. Ya kamata ta bincika. Saurin saukowa ta yi sanda Momi da Haidar ɗin suka koma sashen Daɗi. Momi bakinta har kuna take duban mijinta. Injiniya Haidar ya amince. Ya amince da sharaɗinmu. Ya amince da batun auren. Zuciya Anisa da ke dab da ƙofa katafaren falon ta wani irin tsinkewa. A fili ta furta, "Aure. Aure kuma." Daɗi ya ɗago yana duban Haidar wanda ke tsaye gaba gare shi cikin falon. Ya naɗe hannayensa kansa a karkace. Shi ɗin ma mahaifinsa yake duba, irin duban nan na your days are numbered. Cikin zuciyarsa ke furta, "Wannan shine mafarin rugujewar ka, Daɗi. Ƙarshen ka and your so-called company. Komai zai zo ƙarshe tsakanin wata 3. Wannan project ɗin zai zama makamin da zai tarwatsa ka har ma da kamfaninka. A ranar da za a gabatar da aikin, a wannan ranar zan gayyato maka manyan baƙi, Daɗi. Zan tabbatar na gayyato maka hukumar bincike ta EFCC. Duk wasu kadarorinka da ka mallaka za a ƙwace. Ba a nan zai tsaya ba, za ka faɗi was a gaban kowa. Zan tabbatar an yi ƙararka da kamfaninka na gurɓataccen aiki. Zan tabbatar sun saka takunkumi ma kamfaninka, ta yadda zai zama ba kai ba shigo da wasu manyan kayan gine-gine na zamani cikin ƙasar nan. Bayan duka wannan, Daɗi, ni Aliyu Aliyu Mai Tama, wannan ɗan naka da baka taɓa so ba, will personally charge you for series of discrimination a lokacin da yake aiki a ƙarƙashin kamfaninka. Duk wani cin mutunci da kai min a wannan kamfanin naka sai na sa ka cinye shi gaba ɗaya. Zan tabbatar maka, alƙawari ne." Muryar mahaifiyarsa ya jiyo tana faɗin irin farin cikin da take ciki, burinta na gab da cika. Sai kuma ya hango Daɗi da tuni ya nufi study ɗinsa. Cikin sauri ya bi bayan mahaifin nasa. Daɗi ya ɗago yana dubansa. Haidar ya shigo cikin study ɗin sosai. Su duka biyun suna duban juna. Daɗi ya ce, "What now? Me kuma kake nema?" Zama Haidar ya akan kujerar da ke gaban tebur ɗin Daɗi. Ya ɗauki biro ya zari takarda mai ɗauke da alama, adireshi, haɗi da sunan kamfani da ke kan tebur ɗin. Ya miƙa Daɗi. Lokaci guda yake furta, "Ni da kai duka 'yan kasuwa ne, Daɗi. Sannan mun san yadda abubuwa suke gudana a kasuwanci. Tunda komai akan business ne, za mu yi shi a rubuce. Sannan mu saka hannu to avoid business pitfalls." Daɗi ya tsare shi da idanu yayin da Haidar ya ci gaba. "Da ni da kai za mu saka hannu, babu janye yarjejeniya daga baya." Daɗi ya amshi takardar kafin ya keta ta gida biyu. "Na riga na gama yarjejeniya da mahaifiyarka, ba na magana biyu. Idan har abubuwa ba su tafi yadda ya kamata ba, ka yarda da ni, mahaifiyarka ce za ta fuskanci sakamakon." Yana gama faɗin hakan ya nuna masa ƙofa. Haidar ya shiru yana mai jinjina kansa. Har cikin ransa yake jin babu abin da zai sa ya janye ƙudurinsa game da wannan lalataccen ahalin nasu. A ɓangaren Momi kuwa, ta kira Ashe, ta sanar da ita yadda suka yi da Daɗi har ma da Haidar. Ashe ta yi shiru tana mai nazari, "Amma Anti sai na fara jin tsoron lamarin nan. Ta ya za ki sa aurenki on the line? Ta ya ba zan saka na auren a risk ba, Ashe? Har yaushe zan jira na gyara ahalin bayan ga dama ta same ni? Ashe na shirya sadaukar da komai don ceto ahalina." Ashe ta furzar da huci. "Anti Kwaisa, na kasa ya dawo Haidar ya amince tashi guda. Shin har haka yake son wannan project ɗin? Anya san da yake ma aikin nan ya kai ya yanke babban hukunci irin wannan? Kuma shi injiniya ya san auren wata 3 kika shirya yi wa ɗansa?" Ta girgiza kai kamar Ashe na dubanta. "Ta ya zai sani, Ashe? Haidar ma na faɗa masa zai iya rabuwa da matan ne a wata 3 don na samu amincewarsa a sauƙaƙe. Amma kin san su duka biyun babu wanda ya san makasudin auren. Dukansu kafin su ankare aikin gama ya gama." Ashe ta kuma jinjina kai. "Ciniki ya faɗa kenan. Yanzu za mu iya zuwa asibiti mu biya kuɗin jinyar mahaifinta." Momi ta kuma jinjina kai. "Ƙwarai, ba na so a ɗauki lokaci, Ashe.
Kawu bana da mutanensa za su zo su same ki, ku tsara komai, su karɓi auren, a naɗo makaran asirin a kawo ta. Kuɗi ba matsala ba ne ashe. Zan kashe ko nawa ne domin wannan buri na ya cika. Ashe ta kuma jinjina kai. Shikenan Anta Kwaise, ba ki da matsala. Zan tsaya tsayin daka har Allah ya shige mana gaba. Suna gama waya, Momi ta fito falo, inda ta tarar da Anisa ta kafa kanta sai kuka take. Momi ta ƙaraso a birkice tana tambayar ta me ke faruwa. Anisa ta ɗago tana dubanta. Dan tunda ta ga Haidar ya zo gidan, gashi ta ji ana batun aure. Bugu da ƙari akan idan ta Momi ta shige ɗaki tana magana da aminta a waya, wanda ta tabbatar ba zai shige zancen auren suke ba. Shin iyayenta ba su fahimci irin son da take ma Haidar ba ne? Idan har ba auren Haidar za ta yi ba, to zama me take a gida? Take ta miƙe tana kuma fashewa da kuka ba tare da ta ce da Momi komai ba. Momi ta bi bayanta da kallo kafin ta taɓe baki ta ce sangarcin ya motsa kenan. Bata kuma bi ta kan Anisa ba, ta ci gaba da sagoginta, dan yau ji take kamar kaf damuwarta ta gidan duniya ta yaye. Ashe ta dubi Umma wacce ta cika da cikin tsadaddan leshi ɗan ubansu, ta yafar da idanu. Wow, Umma Ummul, kin ga koyar da kika fito kika yi kyau. Kyawunki na asalin ƙabilar Fulba ya kuma bayyana. Gaskiya kuɗi za su amshe ki. Kin ganki kuwa? Wa zai ce kin haifi Ummul? Umma ta ci gaba da washe baki tana juya a gaban madubi tana duban kanta. Allah ko Haji ashe. To ai gara kan na saba, tunda ba samun irin wannan tufafin zan yi ba kullum. Ashe ta kuma murmusawa. In jiwa, ai sai dai ki dinga kyautar su ma. Ke a yanzu kin girma irin waɗannan, sai dai na oda daga ƙasar waje. Ke kan fa yanzu kin zarce sa'anninki. Yarki ta ci sunanta uwar alkhairi, ta buɗe miki ƙofofin alkhairai. Ke fa yanzu da matan gwamnoni zaki dinga jerawa. Na shige tsarar yaya, Umma ta ce tana kuma washe baki. Ashe ta ce wace kuma yaya? Ta ne kishiyata. Umma ta bata amsa. Gajeren tsaki Asha tai ta ce sai dai ita ta koma kiranki da yaya daga yanzu. Dan kin riga kin amshe girman. Ummul ɗinki ta siya miki girman. Ta aje mata haɗaɗɗiyar handbag shaƙe da kuɗi 'yan dubu-dubu cike. Ta ce wannan naki ne, ki razana ta ni da su. Dan tunda Ashe ta gane Soyayya ba kwaɗayayya ba ce, burinta kawai shine ta burge kishiyarta, har ma da sauran jama'a da ke tsangwamar ‘yarta su shiga taitayinsu. Sannan Ummul ɗinta ta yi irin auren da yaranta ne ba su yi ba. Ta ƙudiri aniyar cika ma Umma wannan buri nata. Dan sosai mata ke sa ta nishaɗi. Ashe ta fice tana faɗin bara na duba Hilala ko ya shirya, dan shi ne zai kai su. Umma ta jinjina kai tana kuma murmusawa. A fili take furta bayan Ashe ta fice. Tani kenan. Da ke da ‘ya'yanki kun gama mana wulaƙanci, yau idanunki za su gane miki abin mamaki. Yau za ki nadama duk wasu abubuwa da kika jima kina min a cikin gidan nan. Ummul Kairi da kike aibatawa har kina ambatanta da Ummul Shari. To yau sharrin ki zai koma kanki Tani. Ki jira bayyana ta. Safiyar washe gari gidan Hajja Fanna suka fara nufa ko an samu wani bayani game da Umma. Sai dai har kawo wannan rana babu Umma, babu labarinta, babu wani bayani takamaimai nata. Ummul sai juya wayar Umma take cikin hannunta. Hawaye suka kuma gangaro mata. Gashi sun tadda Hajja Fanna ma bata ji daɗi ba, kwance take liƙis. Dan tun bayan tafiyar Hisham jikinta ba daɗi. Ƙoƙari kawai take. Ummul ta dube ta tace Hajja ko dai asibiti za mu je? Hajja Fanna ta murmusa cike da jin daɗin yadda Ummul ta nuna damuwa a kanta. A'a Ummul, ba sai na je asibiti ba. Zuwa an jima zazzaɓin zai sauka insha Allah. Ummul ta jinjina kai, suna masu mata fata da addu'a samun lafiya ita da Kulsum. Kulsum ce ta fara miƙewa yayin da Ummul ma ta miƙe. Suna mata sallama da faɗin za su biya asibiti wajen Abba su duba shi. Daga can za su ƙara koma police station ko Allah ya sa an samu labari game da mahaifiyarsu. Ummul ta ɗan dube ta. Hajja za mu iya barin ki ke kaɗai? Na ga kamar jinin naki ya ɗan hau. Hajja Fanna ta murmusa tana mai miƙewa zaune sosai don hankalin Ummu ya kwanta. Kin ji Ummul, ni fa zazzaɓi ne ke damuna. Na san kuma ba zai wuce typhoid ɗin da ya sa ni a gaba kwana 2 ba. Ba na son zuwa asibiti ne su tara min magani, don ba na son haɗiyar ƙwaya. Shi yasa ko shan ban sanar ba ni da lafiya ba. Dan na san yadda kika dage sai na je asibiti haka shi ɗin ma zai dage. To kafin ku yi min taron dangi, gashi can na dafa ruwan zogale ina ta sha. Dan na fi gane wannan. Ta ƙarashe cikin ƙoƙarin nuna jarumta irin ta marasa lafiya. Ummul ta murmusa kaɗan, sosai take jin mata har cikin ranta. Sun miƙe suna kuma mata sallama, ta ƙara su hannunta riƙe da ‘yan kuɗaɗe ta miƙa musu. Ungunan ku yi kuɗin abin hawa. Dukansu biyu suka girgiza kai suna faɗin a'a ta bashi. Ta ɗan ɓata fuska tana faɗin au. Ba ku ɗauke ni uwa ba kenan idan har zan ba ku kuɗi ku ƙi karɓa. Ta dubi Kulsum. Ungwanan karɓan muku, Ita Ummul ai na san karinmu. Idan bata amshi kyauta a matsayin malamarta ba, ai ta amsa a matsayin ‘yata. Can ƙasan zuciyarta ko matar ɗanta ta kira ta. A dole dole suka amsa, duk da dama ba su da ko sisin da zai kai su asibiti wajen Abba, balle har su tafi police station magana kes ɗin Umma. Suka kuma mata godiya haɗi da fatan samun lafiya kafin suka fice. Suna tafi cikin adaidaita, Kulsum ta dubi Ummul. Ada, me zai hana mu fara zuwa police station ɗin? Tunda kin ga asibiti ko mun je ba lalle mama da yaranta su bari mu shiga wajen Abu ba. Ummul ta girgiza kai. A'a Kulsum, ko da za su hana mu mu je ɗin dai mu ji a jikin nasa ya kwana. Tunda idan muka tafi magana neman Umma ba lalle mu dawo da wuri ba, har sai mun je da al'amari ya kwana. Kin san ofishin 'yan sanda cases da yawa. Ina ji a jikina da izinin Allah za a iya samun Umma. Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya irin na wanda ya gama karaya, amma tawakkali ya hana ta furta haka. Kulsum ta jinjina kai tana amsa da Allah ya sa a samu Umman kuma Allah ya ba mahaifinmu lafiya. Ummul ta amsa da amin, daidai sanda mai adaidaita ya dire su a ƙofar asibitin. Suna dosowa harabar ward ɗin suka hango mama da Badi'a, ga Azima a gefe har ma da mijin Azimar Habibu. Sai wallahi tallahi suke, ba ka ma gane me suke faɗa, duk da wai ƙasa-ƙasa suke yi kasa ɗaga murya a ji su a fatattake su. Azima ce ke faɗin, wai kuna so ku ce min tun yammacin jiya kuɗaɗen suke hannun Tasi'u kuma wayarsa a kashe? Habibu ya ci gaba da salati yana tafa hannu. Ya dubi mama wacce ba ta iya cewa komai. Huci kawai take. Fuskar Tasi'u ne kawai ke mata gizo a cikin ido. Allah ya gani da za ta ga Tasi'u yanzu a gabanta, za ta iya shaƙe shi har sai an ƙwace shi. Cike da zaƙewa Habibu ya ci gaba. Wannan ai zancen banza ne. Ta ya za a ce kun kira shi Tasi'un kun danƙa masa ragama komai irin haka? Me yasa ba ku tuntuɓi ita ma Azima ta kira nata mijin a matsayin shaida ba? Wannan ma ai ba magana ba ce. Tunda kuɗin nan ba kuɗin Badi'a ba ne ita kaɗai. Ehe, kuɗi ne na magada. Kuma shago da ba shagon sata ba, ya za a ce an sayar da shi cikin rahusa haka? Nawa kowace za ta samu a cikinku? Badi'a da ke aika masa mugun kallo ta ce, to wai kai malam nawa ne naka a ciki? Ko har da ka sanka ne a cikin gadon? Azima ta katse ta. Ai na ga gadon na uban Tasi'u ne da kika gayyato shi ya zo ya kwashe kuɗaɗen ya gudu. To wallahi na rantse da Allah ba za ta saba bindiga a ruwa. Wallahi yau zan kira yaya Salima tunda duk abin da ake ita ma bata sani ba. Na rantse da Allah sai an yi mana kashin haƙƙinmu, ehe. Ko kuma wallahi na gayyato hukumar Hizba na ce kun sai da gadon mahaifinmu da ke kwance gadon asibiti. Ta ƙarashe tana huci. Habibu sai buɗe hannaye yake yana kuma ingiza Azima. Faɗi yake, ato, magana kenan, a fito mata da haƙƙinta. Ato. Azima ta ciro waya da zumar kiran Salima kenan suka jiyo kukan mama. Ta kamo bakin mayafi tana matsa idanunta. Ni Tasi'u zai tona asiri a garin nan? Na rufa masa asiri yana ɗan wiwi. Na ɗauki na bashi a tunanina zai yi hankali. Ashe ni ce ‘yar wiwin. Mama ba kuka fa zaki ba. Nemo Tasi'u ya kamata ku yi duk inda ya shiga ya fita. Don wallahi muddin Tasi'u bai zo ba, daga nan ofishin hukumar Hisba zan je na zayyane musu komai. Ko raba gadon mahaifinmu da ransa. Azima ta ci gaba tana huci. Habibu ya yi saurin shiga tsakiya kamar wani alƙali yana faɗin, a'a a'a, ba za a yi gaggawa gayyato hukuma ba, tunda abin duka na gida ne. Kamata ya abinci ko inda Tasi'u yake duk rintsi. Yanzu zan tafi duk inda na san Tasi'u yana zama zan tuntuɓi abokansa, tunda dai ba za a same shi a gida ba. Na tabbatar bai yi nisa ba. Ya ƙara shi yana wucewa cikin sauri. Ummul da Kulsum suka dubi juna cikin tsananin mamaki. Mama da Badi'a sai da shagon Abba suka kenan? Ko me hakan ke nufi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna haka aka zo neman kuɗin maganin Abba, wanda kusan kwana 2 kenan yana tsallake wasu treatment ɗin masu matuƙar muhimmanci. Sai mama ta hayayyako tana bala'i tana faɗin ta gaji da zaman asibitin, jinyar ma ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Nurse ɗin ya ce yanzu babu kuɗin da za a yi masa jinyar? Azima ta ce kurma ne kai? Ba ka ganin tashin hankalin da muke ciki ne? Dan fara mu fa aka yi. Ƙarasuwa su Ummul suka yi suna tambayar me ake nema game da jinyar mahaifinsu. Hakan ya ja hankalin su Badi'a. Ita ko mama har yanzu ba wani gane me ake ciki take ba. Hankalinta kacokan na ga Tasi'u da kuɗaɗenta. Badi'a ta ce kuɗin jinya ake nema ko za ku biya ne? Tunda wancan karan ma ku kuka biya. Sai a je a sake sai da jiki a kawo kuɗi. Ko mazan ne babu? Kulsum ta dube ta har lokacin mamakinsu bai sake ta ba. Da dai a kira mu barayi marasa imani masu sai da kadarar mahaifinsa da ransa, gwara a ce jikinmu muka saida muka biya kuɗaɗen jinyarsa. Kin fahimta, barauniya mata ɓarawo? Badi'a ta nufo ta a zafafa tana faɗin ke, ni sa'ar ki ce don ubanki? Sai in gurje bakinki yanzun nan. Sai da aka shiga tsakanin Kulsum da Badi'a.
Nurse ya ce, "Yanzu haka dakta zai zo, babu abin da ake buƙata. Shin babu hanyar da za a ba a sai magunguna?" Kamar daga sama suka jiyo wata murya. "Kwarai akwai hanyar da za a saya." Mama da ke shirin barin wajen don ba ta da lokacin cece kucen rashin kuɗin jinyar malam da malaman asibiti. Burinta kawai ta isa ta cimma Tasi'u. Nan ta yi birki jin wannan muryar da ta yi wa mai muryar farin sani. A hankali take ƙoƙarin jiyowa har dai ta karkato gaba ɗaya. Sai kawai ta daskare ta shiga matsaka idanunta tana duban wacce take gani gaba gare ta. "Suwaiba!" ta furta cikin tsananin mamaki. Suwaiba ce fa. Suwaiba amaryar Malam Isubu nata take gani sanye cikin tufafi na alfarma. A gidan uban wa Suwaiba ta yi arziki dare ɗaya? Kar fa Hausa nan da ake cewa dare ɗaya Allah ka yi bature ta tabbata akan Suwaiba. Ta kuma mutsake idanunta don har lokacin gani take kamar gizo ne ba gaskiya ba. Wai Suwaiba shashashar matan Malam Isubu ce haka, kamar wata matar shugaban ƙasa ko gwamna? Kulsum da Ummu ma da mamaki suke duban mahaifiyar tasu wacce kamar an canza ta. Suka dubi juna suka kuma duban Umma shaye da tsananin mamaki. Cikin tsananin mamaki suka furta, "Umma!" Umma ta ci gaba da takowa gaba gare su. Azima da Badi'a ma da mugun mamaki suke duban Umma. Kai tsaye nurse ɗin Umma ta nufa, ta ce, "Nawa ake nema?" Nurse ɗin ya ɗago takardu na list ɗin abubuwan da ake buƙata ya soma karantowa. Kafin ya gama karantowa Umma ta ɗaga masa hannu alamun dakatarwa. Lokaci guda ta buɗe tsadaddiyar jakar hannunta. Ta ciro sabbin kuɗaɗe 'yan dubu-dubu sai walƙiya suke. Mama ta zaro ido waje ganin dubabe bugun Abuja suna walƙiya suna kashe mata ido. Wai Suwaiba ke fiddo su. Ko ƙirga ba ta yi ba ta miƙa nurse ɗin. "Ungwana, a sai duk abin da ake buƙata. Idan ya yi canji ka riƙe canjin. Idan kuma akwai abin da bai isa ba ka sanar da ni. Ko menene?" Ta ƙarashe tana gyara zaman tsadaddan mayafin da ke kanta. Nurse ya murmushi. "A'a Hajiya, sai dai in miki jagora ki biya da kanki." Umma ta jinjina kai yayin da take take masa baya. Dan daga kafafuwa mama ke kallanta har zuwa tsadaddan leshi da 'yan kunne da sarƙa da ke kwance a wuyanta. Wannan ko taron manyan matan gwamnoni Suwaiba ta je a haka ta cinye taro. A kan idon su Umma ke gudanar da komai da taimakon nurse ɗin. Kafin daga bisani ta amso rasit ta dawo inda ta baro ahalin mijin nata wanda kowa yake cikin tsananin mamaki. Ba ga mama da yaranta ba, ba ga yaran Umma ba, wanda za su iya cewa har yanzu ba su tabbatar da mahaifiyarsu ba ce. Ko ta kan mama bata bi ba, ta dubi su Ummul, wanda su ma kansa ta koma musu kamar baƙuwa. Kallon rashin sani ne ko na mamaki suke bin mahaifiyar tasu da shi. Tsakiyar yaran nata ta shiga, wato Ummul Khairu da Ummul Kulsum. Ta kamo hannayensu ta ce, "Mu je ku ga mahaifinku." Kamar raƙumi da akala haka Umma ke janyo su Ummul da Kulsum. A haka suka zo suka shige ta gaban mama da yaranta wanda suka koma kamar an dasa su. Har suka shige cikin ward ɗin mama da yaranta ba su daina bin su da kallo ba. Sai na shigewa mama ta dubi Azima ta ce, "Ke, wanke ni da mari don ubanki." Azima ta dube ta a yatsune. "Ban gane in wanke ki da mari ba mama." "Na ce ki mare ni in tabbatar ba mafarki nake ba. Ba so ya bace ke min gizo ba. In jin dai ba ita ce yanzu ta shige ta gabana ba ko? Ku amsa min mana. Na shiga uku ni ta ni." Bata kai aya ba ta ji zafi ya tsikar yatsanta na kafa. Badi'a ce ta take mata yatsan cikin ƙoƙarin dawo da mama hayyacinta. Mama ta saki ƙara tana dingile kafarta. "Wai yau kunama ta cije ni." Badi'a ta ce, "Ba kunama bace ta cije ki. Take miki kafar ne don ki tabbatar ba mafarki kike ba." Azima ta ce, "Wallahi mama umman su Ummul ce. Amma na fi zaton canza ta aka yi fa. Mama, ina ta samu kuɗaɗe irin haka dare ɗaya? Kin ga har fari da sheƙi ta ƙara dare ɗaya. Mama, kin ga suturar da ke jikinta kuwa? Wallahi irin sa matar gwamna ta sa ranar da za a rantsar da mijinta. Mama, ina matan nan ta samu kuɗi haka wai?" "Yoni ina zan sani, ina tare da ke a nan." Mama ta faɗi tana kuma leƙen bayan Umma a tsorace. Badi'a ta taɓe baki ta ce, "Kan da ya canza wata ta zautar da ku. Abu ne a bayyane. Matan nan dama barikinta kawai take sanyi, auren mahaifinmu ya taka mata birki. Yanzu da take ganin zai mutu shine ta baje kolinta da kyau za ta yi barikinta mai dalili." Azima ta ce, "Kai, amma wallahi ta yi min kyau. Kin ga shagen mayafin da ta watsa? Irin mai walwalin nan ne fa wanda ake talla online. Ina ma ta bani aro na je da shi bikin kanwar Habibi ne ya kishe gun danginsa." Bata kai aya ba mama ta hambare bakinta. "Kuɗin shan jini da tsafin zaki ce a baki? To idan shaye-shaye kike ki je Azima, ki je Suwai ba ta shanye ki. Ni na yi imani ita ce ta asirce Ummul mazan da ke neman ta ke gudu, saboda Allah ya rufa musu asiri da sauran kwanakinsu. Shi Fa'izu da kwanansa ya ƙare gashi ta lashe kurwarsa. Yanzu kuma abin ya zo kan malam. Shi yasa da ta miƙa shi gashi nan a kwance kafi gawa. Kuma yanzu ba sai an jima ba zan fidda ita daga cikin asibitin nan." Fu mama ta shige ta nufi ɗin, yaranta na biye da ita.
Bata damu da majinyatan da ke kwance a wajen ba, ta shiga tana kururuwa tana faɗin ai Suwaiba mai ya ce, ‘'yar ƙungiyar asiri ce. Ta tsaface ‘'yarta Ummul tana amfani da ita tana cinye mutane, kamar yadda Fa'iza ɗan ‘'yar uwan Malam Isubu ya mutu. Bai ishe ta ba, yanzu ta miƙa jininsa za ta cinye. Sai dukan ƙirji take tana faɗin wallahi ba za a yi wa mijinta amfani da dukiyar shan jini ta Suwaiba ba. Da sauri sauri wasu nurses da cleaners suka tafi kiran securities. Hango securities ɗin da mama ta yasa ta haɗiye kalamanta. Securities ɗin suka ƙaraso suna muzurai suna tambayar wa za su fidda. Take mama ta shiga nuna musu Umma, tana faɗin ga Suwaiba, ita za ku kama ku fidda ita, ‘'yar shan jini ce. Ai sai mama ta ga security sun je gaban Umma sun duka suna kwasa gaisuwa. Lokaci guda suna tambayar ko akwai abin da ke so a miki, hajiya. Sai mama ta saki baki tana kallon ikon Allah. Suwaiba? Suwaiba ce, hajiya? Umma ta murmusa tana gyara zaman mayafinta. A'a, babu komai, kar ku damu. Haukar waccan matar ce ta motsa. Ina ga ɓallewa ta daga ɓangaren masu jinyar hauka. Mama ko jin an ambace ta da mahaukaciya ya sanya ta kuma hayayyakowa, jikinta har rawa yake. Sauran mutanen da ke wajen wadda dama fitina mama duk ta ishe su suka ce da gaske ne ba ta da saiti. Kullum haka ake fama da ita. Ai ko nan take security suka fidda mama da ƙarfin gaske, sai ihu take tana tsine wa Umma. Yaranta suka bi bayanta a guje suna ambaton sunanta. Umma ta zuba musu idanu har aka fice da su kafin ta sauke ajiyar zuciya, ta jiyo tana duban yaranta Kulsum da Ummul, wanda har lokacin kallon mamaki ko kuma in ce kallon tsoro suke binta da shi, musamman bayan da mama ta gama faɗa-faɗanta.
Da kyau, kuɗi masu gidan rana. Au Allah, he, aka ce kowa ya samu rana sai ya shanya. Da kyau Umma. A'a, Hajiya nemi kuɗi, nemi kuɗi Hajiya ko don kare yawa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.